Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan ku ana nan lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku haɗa AI Kid Roasting Parent video, wato irin bidiyon nan wanda za ku ga ana interview da yara game da iyayensu, wanda wannan bidiyo ko mu ce wannan niche ɗin niche ne mai ƙarfi wanda gaskiya yana kawo followers sosai, sannan kuma yana samun engagement sosai. Haka zalika ga wanda suke da monetization kuma ana samun wato kuɗi a kansa sosai, kasancewar yawanci waɗanda suke bibiya inda kana wannan niche ɗin, to za ka ga irin yan first world country ne wanda kuma suna da wato revenue mai kyau. To yanzu dai da farko idan muka shiga cikin kamar Facebook muka yi search wato kamar kid talk ko kuma da sauransu dai haka, to za mu ga channel daban-daban wanda ake gudanar da irin wannan. So saboda haka bari mu dan buɗe guda ɗaya domin ku ga irin followers da suke samu. Kun ga yanzu wannan dududu ba jima da buɗewa ba, bidiyo 36 ne da subscribers, ok, followers gashi nan. Haka idan muka shiga reels za mu ga, kun ga bidiyon ga yanayin yadda ake samun viewers a kansu nan, kuma ba an jima aka yi ba, har da masu 100,000, 100,000 da kaza duka gashi nan. Wanda idan muka buɗe shine za ku ga irin wannan. To za mu nuna muku yadda za ku yi wato irin wannan. Idan ma muka fito muka shiga cikin YouTube, shi ma idan muka shiga muka yi search, kamar misali mu yi search wato TikTok saka, to za mu gani gashi nan daban-daban, wanda shi ma kun ga wannan har wajen viewers 400,000. Haka shi ma wato wannan gashi nan dai daban-daban da ya danganta. So yanzu kai tsaye a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Sannan idan baka yi subscribing na wannan channel ba, ka yi subscribing domin samun ire-iren waɗannan bidiyo. Da farko abin da ku fara yi, ku buɗe browser ku na Google Chrome ko wata browser da kuke amfani da ita, sai ku shiga wajen rubutu, sai ku rubuta aipromptingstore.com kamar yadda ake gani, sai ku rubuta. Da zarar kun rubuta, nan da nan zai buɗe. A cikin shafin akwai prompt daban-daban, za ku iya zuwa ku ɗauka domin ku yi amfani da su. So sai mu duba wanne ne na wato kids roasting parent AI videos nan, gashi nan, sai ka danna. To bayan mun danna zai buɗe mana kamar yadda kuke gani. To amma su anan sun nuna how to make viral kids roasting parent AI videos with Sora. To wai da so idan za ka amfani da shi da Sora kenan. To muku wanda mu yi ba shi da Sora ba, saboda kai tsaye dai kawai prompt ɗin za mu yi copy. Idan kuka buɗe, ya buɗe mu kamar haka, sai ku yi ƙasa, akwai inda aka rubuta master prompt, gashi na master prompt. To sai ku yi copy. Idan kuka yi copy ɗinsa, a nan wurin da aka rubuta Sora AI video sai ku goge, sai ku sa inda za ku yi bidiyon. Kuma ba ku goge ba, ba matsala. Sai ku yi copy ɗinsa tun daga farko. Nan wurin za ku danne kamar yadda kuke gani, sai ku ja, sai ku yi copy ɗinsa tun daga farko sai kun je har ƙarshen sa. Za ku yi copy ɗinsa complete ne kamar yadda kuke gani. Bayan kun yi selecting ɗinsa gaba ɗaya, to abu na gaba sai ku yi copy ɗinsa, gashi nan. To da zarar mun yi copy ɗinsa, yanzu sai ka zo sai ka buɗe wato Chat GPT ɗinka kamar yadda kake gani. Already dama ka yi copy ɗinsa. Sai ka zo nan sai ka yi pasting wannan prompt da kwafo aipromptingstore.com ɗin nan, sai ka danna. Bayan ka rubuta sai ka danna kamar yadda kake gani, sai ka jira. Nan take zai baka wato topic akan shi wannan guda 10. Saboda haka sai ka zaɓi wanne kake so ya maka a nan. Da haka duk wanda ka zaɓa zai ka ɗauki guda ɗaya zai ma. Ni da ke na ɗan gyara shi prompt ɗin ya zama na Google Flow ne, da haka anan za ku ga Flow ya samun, bai samun Sora 2 ko bai samun wani abin daban ba. So anan wanda kake so sai ka zaɓa. Idan one kake so kawai sai ka danna one kamar yadda kake gani, sai ka danna kamar yadda kake ga. Da zarar ka danna, nan take za ka ga ya baka prompt ɗin kamar yadda kake gani. So zai baka, sai kai copy ɗinsa, sai ka je kai generating video. Idan ka gama da one ɗin, za ka iya reply da two, sai ya baka two. Haka sai ka ƙarar guda 10 nan. Idan ya ƙare guda 10, sai ka ce mana ya baka wani topic ɗin guda 10 nan ma, sai ya ƙara baka. Sai ka dinga ɗaukan su one by one, ka je kana generating ɗin wato bidiyon ka. Da haka yanzu gashi mun yi copy wannan wanda ya bamu, gashi mun yi copy. Yanzu sai mu dawo mu shiga cikin browser mu. Idan muka shiga browser sai mu rubuta wato Flow. Da Google Flow za mu yi amfani. Za ka rubuta flow colabs.google.com, nan take Flow ɗinka zai buɗe kamar yadda kake gani. Idan in baka da rijista a kai, sai ka danna kai sign up da Gmail ɗinka. So sai ka danna shi nan new project. Shi Flow suna ba da credit guda 10 ne, suna ba da credit guda 10 Flow kenan. Ok, guda 50 a rana ko mu ce a wata. Idan ya ƙara dai ka sauya Gmail. Wani lokacin ma yana fin 50 har 150 suna iya bayarwa. To idan ya shigo mu kasance already dama muna amfani da shi, to sai mu danna nan wurin, Sai mu zaɓi iya integration ɗin nan ko in waye ne dai, sai mu zaɓa nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Idan a tsaye kake son shi, idan a kwance ne, gashi nan. Idan bidiyon guda ɗaya kake so ya ma generating, idan guda biyu, idan guda huɗu. To nan kuma sai ka bar shi a Veo 3.1 Lite, shi na su ɗauki credit 10 kenan. Kaga idan suka baka credit 50, za ka iya generating bidiyo guda 10, guda biyar kenan. Idan guda 100 suka baka, aka iya generating bidiyo guda 10. To amma idan ka sauya ka kai shi ko wannan Veo 3 fast ɗin ko wannan quality ɗin, to za ka ga credit ɗin ya fi, kaga su ɗau 20 kenan. Bayan kuma Veo 3 Lite ɗin ma da su ɗau 10, shi ma yana da kyau. So gashi, sai ka zo nan wurin. Bayan ka zo already, sai ka shigar da rubutunka wanda kai kwafi ɗinsa daga ChatGPT, sai ka shigar. Da zarar ka shigar, sai ka danna wannan arrow ɗin nan kamar yadda kake gani. To daga nan sai ka jira, zai fara maka generating na wannan bidiyon naka. Da haka yanzu gashi nan yana yi, zai fara counting daga 1 har ya je 100. A haka zai har ya gama wannan wato generating ɗin kamar yadda kake gani. Da haka sai ka bar shi. Sannan kuma ba wai iya guda ɗaya kawai zaka iya generating a lokaci guda ba. Yanzu haka misali yana cikin min generating ɗin, zan iya fita na je ChatGPT na sake kwafowa, ko na rubuta ma next, ko na mar next da number, sai ya bani wani prompt ɗin na 2 kenan, na biyu, sai na zo na sa, sai mun generating. Za ka iya generating bidiyo huɗu a lokaci guda ma a cikin shi wannan Flow ɗin. Da haka yanzu dai kamar yadda kake gani, zai ta counting haka har sai ya yi maka ya je guda 100. Daga nan sai ya tsaya, kai kuma daga nan sai ka yi download ɗin bidiyon naka. Saboda haka bari mu jira shi ya kama. Yawwa, kamar yadda kake gani yanzu gashi bidiyon ya kammala kamar yadda muke gani. Abu na gaba, sai ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna, idan ka buɗe, to idan kai playing ɗinsa
Fix things at home?
Yes.
Everything is always broken.
Yeah.
What does he fix the most? He fixes the same drawer every day. Mommy says it's already fixed.
Yawwa, to yanzu abu na gaba, sai ka danna wannan alamar, gashi nan wannan alamar, sai a danna domin a yi download ɗinsa. Sai ka zaɓi wato wannan 720 ɗin nan, sai ka zaɓa. A nan take zai kammala maka downloading, ya zo kan wayarka. Saboda haka yanzu idan ya kammala download, abu na gaba sai yanda aka ɗora masa.